Ilimi gishirin zaman duniya. Wannan ya sanya al'umma ke kashe makudan kuɗi wajen baiwa 'ya'yansu ilimi mai inganci domin ci gaban al'umma. Makarantar gidauniyar HHH da ke birnin tarayya Abuja ta shirya gasar Alkur'ani da kuma Larabci a tsakanin makarantu. Wata tawaga mai akwai mafita ta iso birnin Kano a wani yunkuri na rayawa da kuma bunƙasa al'adu. A cikin neman mafita ya sanya wata mata a jihar Kaduna tuka keke napep domin samun abin masarufi. Ko menene ya zafi? Duk da suna ƙasa mai tsarki, alhazan Najeriya na ci gaba da samun abincin gargajiya kamar yadda suka saba a nan ƙasa Najeriya. Wannan shine shimfiɗar gani ya kori ji namu na wannan mako, wanda ni Rukayya Naja'it zan gabatar muku. Ilimi garkuwan ɗan adam, ilimi hasken rayuwa. Ko da dai ilimi na da kirari da dama, bari in ɗan sawa kafi domin bayyana muku abin da ya kasance ganau ba jiyau ba. Yara ne 'yan ƙasa da shekara 6 a makarantar gidauniyar HHH da ke Abuja ke ta tilawar Alkur'ani da kuma zabga Larabci a matsayinsu na baƙaƙen Larabawa. Wakiliyarmu ta ba mu rahoton cewa wannan na zuwa ne a lokacin da makarantar ta shirya gasar karatun Alkur'ani mai girma a tsakanin makarantu 9, sai dai makarantu 6 ne kawai suka samu halartar wannan gasa. Ku gyara zama ku sha kallo.
هل أتاك حديث الغاشية؟ وجوه يومئذ خاشعة. قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله.
Karatun Alkur'ani mai girma kuma da jawabi da Larabci kenan daga yara 'yan ƙasa da shekaru 6 a yayin gasar da makarantar gidauniyar HHH ta shirya a nan birnin tarayya Abuja, wanda ya samu halartar makarantu 6. Makarantar gidauniyar HHH makaranta ce da ke ƙoƙarin ganin ɗalibanta sun samu ilimin addinin Islama da kuma na zamani.
Iyaye burinsu shine yaran su koyi Kur'ani, su fahimci Kur'ani, su haddace Kur'ani. Kuma yana cikin muhimmin abin da ya sa iyaye suka kawo yaran su makarantar nan. To shine muke ganin irin wayannan gasan za su ƙara taimakawa wurin ba yara himma.
Gasar dai na da manufar haɗa kan makarantun addini da kuma yaɗa zumunci a tsakanin ɗaliban makarantun.
Na mun fahimci cewa yawancin makarantun da suke haɗe da Turanci da Larabci da Ƙur'ani a Abuja ba su da haɗin kai, kowa yana cin gashin kansa ne. Sai muka yi tunanin to me zai kawo mu Ƙur'ani yana haɗa kan mutane ne, muna kuma da Ƙur'ani, makarantu ne wanda ake karantar da boko da kuma Ƙur'ani. Sai muka yi tunanin to abin da zai yi kawai shine mu gayyaci sauran makarantun da muke da irin tsari iri ɗaya.
Bayan kammala gasan, an ba da takardun shaidan halartar wannan gasa ga dukkan ɗaliban da suka wakilci makarantunsu.
A taro ne na kammala musabakan ta yadda za mu rabawa wato yara abubuwan da za su faranta musu rai dangane da ƙwazo da hazaƙa da suka gudanar yayin yin musabakan.
Makarantar gidauniyar HHH ce ta samu nasarar lashe gasar Alkur'ani na wannan shekara.
Yau rana ne na farin ciki, kuma ina gode da malamai na da suka karantar da ni har na zo wannan matsayi.
Wannan ya ƙara mana farin ciki, mun ji cewar insha Allahu al'ummar mu za ta tashi cikin karatun Alkur'ani da wato fahimtar abinda wato Alkur'ani ke koyarwa.
Kuma ina murna da dukkanin ɗalibai da iyayensu da mu malamai da Allah ya ba mu nasara a wannan musabaka mai albarka. Allah ya ƙara ɗaukaka HHH da dukkanin makarantu da suke ƙoƙarin koyar da yara ilimi da tarbiyya a wannan ƙasa ta mai albarka baki ɗaya.
Na farko dai akwai ƙara ƙulla alaƙa tsakanin makarantu da ake da shi, sannan kuma a ƙulla alaƙa tsakanin ɗalibai, sannan da zumunci kuma, sa'annan kuma a ƙara ba su himma Da hamasa gurin karatun Alƙur'ani da kuma sauran karatuka gaba ɗaya.
To dalilinmu na yin wannan taro shine domin a ƙara zaburar da yaran da kuma sauran makarantu, a ga makarantun da suke da ƙwazo, waɗanda kuma ba su da ƙwazo ɗin su ƙara dagewa a kai.
Mun gode wa Allah kuma muna farin ciki da HH Foundation School da suka tarbiyyantar da 'ya'yanmu da gurin ba su tarbiyya da kuma karatu na Ƙur'ani. Haka muna godiya da malaman HH Foundation School. Allah ya ƙara musu ilimi mai amfani. Allah ya albarkace mu baki da albarkaci yaranmu da zuriyarmu. Na yi farin ciki da wannan rana da Khadija ta samu wannan kyauta. Na yi farin ciki sosai sosai. Allah ya saka wa HH da alheri.
Team da Badar da Golden Olive aka ce za su zo su yi presenting na musabaka, wallahi na tsorata. A daren ko bacci ban yi ba, amma Allah da ikonsa, alhamdulillah, mun yi nasara, HH Foundation ta yi nasara.
Haka ina kira zuwa ga iyaye da su ƙara dagewa da mayar da hankali cewa Alƙur'ani shine mafi daraja, mafi ɗaukaka a cikin dukkanin ilmomi na addini. So don haka akwai buƙatar su ƙara zage dantse da dagewa wajen yaransu. In suka ba su ƙwarin gwiwa, to yaro babu abin da za a bashi ya taso ya zama mutumin kirki, ya amfani al'umma, kuma shi ma ya yi wa iyayen shi biyayya irin ya san Alƙur'ani, domin a cikin Alƙur'ani mai girma ne Allah yake ta umarni akan abi iyaye.
Ƙarshen rahoton kenan. Lallai kan tunda abin na Larabci ne, to bari in tuna lokacin damuna Islamiyya, domin kuwa na ji ana yawan cewa man jadda wajadda, kowa ya dage akan abu zai samu. Mu yi wa makarantar gidauniyar HHH sambarka. Ai tun da batun na dagewa ne domin samun abin da za a rufa wa juna asiri, zai kai mu ga wannan labari. Shin ka taɓa jin mace na tuƙa keke napep, musamman ma a arewacin ƙasar nan? Mai shekaru 39 da aihuwa, Jumoke Hamza da ke birnin Kaduna ta tsinci kanta a yanayi na tuƙa keke napep. Komai yayi zafi? Wakilinmu Abu Ubaida Ɗanjuma Ladan na ɗauke da ci gaban wannan rahoto.
Lamarin ya fara ne akan hanyar 'yanci, wato Independence Way kenan a turance. A lokacin da zan fita wani aiki na daban, ina tare a daidaita sahu, idona ya gane mun mace mai kamar maza amma kori ne babu. Na ci a'a, lallai akwai labarin bayarwa a wannan waje, domin ku abin nema ya samu. Sai na yi mata nuni da mu shiga harabar gidan talabijin ta ƙasa domin in ji ta yaya aka yi tana mace amma ta fara sana'ar tuƙa daidaita.
Eh, abubuwa da yawa gaskiya.
Jumoke Hamza mai shekaru 39 da aihuwa ta kasance mahaifiyar yara biyar, kuma ta kammala karatun HND ɗinta a kwalejin Cooperative na gwamnatin tarayya da ke nan Kaduna, yadda har ta kammala bautan ƙasa. To amma labarin Jumoke akwai abin gani da ji. Menene ya sanya Jumoke fara wannan sana'ar na tuka a daidaita sahu, wato keke napep?
Number one, kan yara na, makarantansu da islamiyansu da ci da sha, sai kuma ni ma ɓangaren lafiya na, saboda ina da breast cancer har sai da aka cire nonon. To yanzu an yi placing ɗina akan drugs ne, yanzu ina shan drugs. To ina buƙatar kuɗi da zan siya drugs, ba kowa zan je in samu ba ya taimaka min ba. In na samu wannan yau, gobe zai gaji. Shi yasa ni ma na ce na tashi, ko me nake da shi zan taimaka ma kaina da yara.
Ta yaya Jumoke ta fara mallakar babur mai kafa uku?
A'a, na je kamfani ne, na je na ansa hire purchase, suka bani keke, ina kai musu balance.
Ya kike yi da makarantar yaranki kuma?
Idan na kai yara na makaranta ƙarfe 7, to zuwa 7:30 ina kan hanya. To na bar daga 7 zuwa ƙarfe 5 ina tashi, saboda yara na za su tashi daga ƙarfe 5:30 zuwa 6. To ina ba su wannan time ɗin su ɗin nan. Sai in je ƙofar makarantarsu, in na ɗauke su sai mu ƙara.
Shin wannan sana'ar ra'ayi ce ko kuma halin rayuwa ne kawai ya tilasta miki wannan sana'ar?
Daga keke napep zuwa ko mota ko tirela, saboda ina sha'awan tuƙi a rayuwana.
Domin ƙara tabbatar da ita take tuƙin wannan napep ɗin, na shiga cikin napep ɗin, kana ta nuna min yadda ake amfani da sarrafa wannan kafi babur ɗin.
In kuma za ka sa giya, sai ka fara riƙe clutch ɗin.
Ku kama sana'a mata, zamani ya canza mata, kai ku kama sana'a daidai, sai ku kama sana'a yafi, la ilaha illallah, aye, macen da ba ta sana'a aurace.
An ce sana'ar wani ba ta wani ba. Ni ma yayin da na jarraba tuƙa keke napep ɗin, Ka san idan ido yayi yawa sai ka ji ka kunyata, duk da cewa dama ban iya ba.
Idan kun gane, guntun gatarinka in kun gane, ya fi sari ka bani wajen kitso kamar mu guda ne, fatar jikinmu guda ne, hada al'adunmu mun kama da dai junanmu.
Wannan mata Jumoke Hamza ta bayyana cewa ba ta da keke napep ɗin a yanzu, aro take yi ta kai balance.
Ka san tun da keke napep ɗin na ba nawa ba ne, hire purchase ne. Dole a rana sai na ajiye musu kamar 1000 aka kuɗinsu ko me kuma na ɗan samu zan ɗan taimaka ma yara na ɓangaren ci da ko wanki da wani abu, sai kuma in sa mai a cikin fuel. So haka muke ɗan managing rayuwarmu.
Jumoke Hamza, wacce tun a farko ka ji cewa tana fama da ciwon daji na sankarar mama, wato breast cancer kenan a turance, wanda har ta kai da an yanke mata nono guda ɗaya sakamakon tasirin da ciwon ya yi a jikinta. Shi yasa take wannan sana'ar domin neman na magani da kuma kula da yaranta da abin da za a jefa a bakin salati, saboda gudun kar ta dogara da wani da walakanci da kuma gajiyawa irin na mutane, kar kuma ta rasa duka nonuwan nata guda biyu domin ko ɗaura ta akan magani aka yi.
Gidan maiwa ya saya a sayar masa in ya zo. Ƙasa ta ƙara ta je gaba mu duka mun tsira.
Gidan mai ya saya a sayar masa in ya zo. Ƙasa ta gara ta je gaban mu duka mun tsira.
To ai dama an ce in ka daɗe ka ga da ɗau, mace mai kamar maza kwarin ne babu su Jumoke kenan. Sai dai a nan muke addu'ar Allah ya ƙara miki lafiya. Kuma a wannan gaba shirin Gani Ya Kori Ji zai datsa aya. Ni ma na ɗan sha ruwa na numfasa, alabashi idan mun dawo za mu ci gaba, ku dakace mu.
Najeriya na fama da matsalar yaran da ba su zuwa makaranta. Ƙididdiga na nuna cewa kimanin yara sama da miliyan 10 ne ba su zuwa makaranta. Kashi 80 cikin 100 na waɗannan yara sun fito ne daga arewacin ƙasar nan, inda arewa maso yamma da suka haɗa da jihohin Jigawa da Kano da Katsina da Kebbi da Sokoto da Kaduna da Zamfara ke kan gaba ga yawan yaran da ke gararan ba a kan tituna. Damuwa da wannan matsala da ke neman jefa ƙasar nan cikin wani mawuyacin hali, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ɗaura ɗamarar magance matsalar ta hanyar yi wa hukumar kula da almajirai garan bawul domin ganin kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Yara matasa, 'yan mata su samu su yi karatu, su samu ilimi yana da muhimmanci ga kowace ƙasa, don ita ce ginshiƙi na cin gaban ƙasa ɗin gaba ɗaya. To a duniya gaba ɗaya Najeriya tana ɗaya cikin ƙasashe uku wanda aka sa tana da wannan damuwa ɗin: India, Pakistan da kuma Najeriya. To kamar yadda kuka sani, yana ɗaya cikin abubuwa da shi mai girma shugaban ƙasa wanda ya ba shi muhimmanci sosai.
Tabbas wannan yunkuri na shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na buƙatar bashi goyon baya. Ina iyaye da ƙungiyoyi masu zaman kansu, ku zo ku haɗa hannu da gwamnatin tarayya domin cire kitse daga cikin wuta. Makomar ƙasar nan ta dogara ne ga yadda aka kula da yara manyan gobe. Mu guji da na sani. Wannan saƙo ne daga tashar gidan talabijin ta NTA Hausa.
Ina matan Najeriya, musamman mazauna karkara, albishirinku, ga wata dama ta samu domin uwar gidan shugaban ƙasa Sanata Oluremi Tinubu ta bullo da sabbin tsare-tsare domin inganta hanyoyin tattalin arziki da ka iya baku damar dogaro da kanku. Domin burin uwar gidan shugaban ƙasar Sanata Oluremi Tinubu ne na ganin kowace mace na da abin yi kuma tana da gumbar susa, kuma mata suna taka muhimmiyar rawa wajen ci gaban tattalin arzikin ƙasar nan. Sanata Oluremi Tinubu tuni ta bullo da tsarin shigar da matan karkara cikin harkokin noma, sana'o'i domin dogaro da kai cikin shirinta na sabon tsarin inganta iyali.
The mission is towards a better life for families.
Saura da me, ‘yan uwa mata, ku fito ƙwanmu da ƙwarƙwata domin runguma da kuma cin moriyar waɗannan tsare-tsare. Kada mu bari a bar mu a baya. Tsarin ceto iyali musamman mata na uwar gidan shugaban ƙasa shiri ne tsaftatacce, sahihi kuma ingantacce. Mata iyayenmu, wannan naku ne da dai uwar gidan shugaban ƙasa ta ɓullo muku domin inganta rayuwarku.
Ku baiwa shirin goyon baya da kulawar da ta dace. An ce, ƙwai a baka ya fi kaza a akurki. Wannan saƙo ne daga NTA Hausa.
Yan uwa ku bar raina mata, mata iyayenmu ne su.
A halin da muke ciki na taɓarɓarewar tattalin arziki da tsaro da matsin rayuwa, wannan abu ne da ya addabi duniya ba Najeriya kaɗai ba. Ya ku 'yan Najeriya, mu ƙara haƙuri mu ci gaba da baiwa wannan gwamnati ta Bola Tinubu goyon baya da yi mata addu'o'i na ganin ta magance waɗannan matsaloli. Shugaba Bola Ahmad Tinubu a tsaye yake na ganin ya inganta tattalin arziki da harkokin tsaro da inganta rayuwar al'umma.
Ita gwamnati wato dole ne ta tsare rayukan al'umma da kuma ta kare dukiyoyinsu. Saboda haka duk wanda ke da wani bayani mai muhimmanci wanda ya kamata ya ba da, gwamnati za ta saurare shi.
Wannan gwamnati a jajirce take ta ga cewa ta taimaka ma al'ummar Najeriya. A ci gaba da haƙuri da wannan gwamnati domin da gaske take yi.
Hakan ya sa ya zama wajibi ga dukkanin 'yan Najeriya mu baiwa wannan gwamnati goyon baya domin ganin ƙasar nan ta ci gaba ta kowace fuska. Wannan saƙo ne daga tashar gidan talabijin ta NTA Hausa.
Masu kallo, kada a shagala a sha'afa, shirin Gani Ya Kori Ji kenan da ke zuwa muku daga gidan talabijin na NTA Hausa a babban birnin tarayya Abuja. Can a jihar Kano kuwa, tawagar 'yan wasan kwaikwayo da kuma 'yan ƙoroso suka isa birnin a wani yunkuri na raya al'adu domin bunƙasa zaman lafiya da haɗin kan ƙasa, duk kuwa da bambance-bambancen da ke tsakani. Suna dai gudanar da aiki ne a ƙarƙashin shirin da ake yi wa lakabi da Akwai Mafita. To ko mecece mafitar? Bari in haɗa ku da wakilinmu Aminu Umar domin ganin mafitar.
Wasan kwaikwayo ya kasance wani ɓangare na adabi a Kano. Wannan wasan kwaikwayo na nuni da halin da Najeriya ke ciki, musamman arewa maso yamma. A wani ɓangare na shirin wasan kwaikwayo na al'umma da tawagar ƙoroso da wasan kwaikwayo ta ƙasa ta shirya. Manufar ita ce a samar da ƙarfafan fata a tsakanin 'yan Najeriya cewa ƙasar za ta samu haɓaka a ƙarƙashin kulawar Shugaba Bola Ahmad Tinubu.
Wato ita harka ta shirye-shiryen da ya jibanci wato fasaha tana kawo hanyoyi daban-daban na cin abinci. Banda wayanda suke yin abun direct ake biyan su kuɗi in sun yi, alal misali 'yan wasa, dole in sun yi maka ka biya su. To kuma yanzu da aka yi wannan wasan kwaikwayon da aka gabatar, sai da muka nemo kayayyakin da suka dace da abubuwan da suke son su yi, biya aka yi. Sai da muka biya su kuɗin su zo nan su koma, sun yi amfani da adaidaita sahu. Wasu sai da muka biya kuɗin hotel mu aje su saboda su zo su gabatar da wannan abu. Saboda kaga abubuwa ne da yake motsa harkan ɗari da kwabo ya shigo ya fita a al'umma. Kuma
Bayan saƙon da ke ƙunshe a cikin wasan kwaikwayon, Daraktar hukumar Kaltume Bula Magana ta yi amannar cewa za a iya amfani da wasan kwaikwayo wajen bunƙasa tattalin arzikin al'umma ta hanyar samar da ayyukan yi da samar da kuɗaɗen shiga.
Kuma mu mun yadda cewa ta hanyar wasan kwaikwayo muradun gwamnati da muradun jama'a da yawa za a iya fito da su. Shi yasa kaga irin su Kannywood, su Nollywood sun yi nisa, su Bollywood a duniya, su Hollywood sun yi nisa, don mutum da ya zauna ya karanta abu a littafi ko ya saurari dogon jawabi, gwanda a nuna masa ko da minti 5 ne zai fi gane shi. So matasan nan da ƙwazon nan da hazaƙan nan suna nan, suna da wannan basira. In muka fito da su za mu iya gaya wa duniya me muke ciki, kuma mutane da suke so su tallatar da abubuwansu, matasan nan suna nan birjik yanzu.
Ziyarar ta kwanaki 2 a Kano na daga cikin zagayen jihohi da hukumar ke yi don wayar da kan al'umma tare da ƙarfafa fata don samun ƙasa mai yalwa da kowane ɗan ƙasa zai iya alfahari da ita. Aminu Umar a labaran NTA.
To dama masu salon magana na cewa al'adunmu abin alfaharinmu, kuma kowa ya bar gida, gida ya bar shi. Lokaci ne na tashin maniyyata zuwa ƙasar Saudiya domin gudanar da aikin haji. Jirgin gani ya kori ji ya samu nasarar tashi inda ya dira ƙasar mai tsarki. Dira ke da wuya sai na fara lalubar inda zan samu abincin gargajiya, sai dai na yi gamo da katar zuwa wata unguwa a birnin Makka inda na haɗu da ƙanwata Asma'u da kawu Ɗayyabu suna shan fura kuma suna cin ɗan wake. Sai dai ba ni zan baku wannan labari ba, bari na haɗa ku da wakilinmu Jamilu Ibrahim Gusau.
Aikin hajji da ake gudanarwa duk shekara a ƙasar Saudiyya dai na haɗa mutane ƙabilu daban-daban daga sassa daban-daban na duniya wuri guda su kuma zauna tare ba tare da la'akari da bambance-bambancen da ke tsakaninsu ba. Hukumomi ciki har da Najeriya kan yi huɓɓasa wajen ɗebewa alhazansu kewa, musamman ta ɓangaren riƙa samar musu da abinci irin wanda suka saba da shi a gida. Su ma baƙi mazauna ƙasar Saudiyya da aka fi sani da takari na taka muhimmiyar rawa ta wannan haujin, kasancewar suna samarwa da mahajjatan Najeriya da ma wasu ƙasashe makwabta kusan dukkanin nau'ukan abincin da suka saba da shi a gida.
Wannan dai ita ce shar mai zogale kusa ga otal ɗin nan da aka fi sani da suna Premier a cikin birnin Makka ta ƙasar Saudiya. Idan ka zo wannan wuri za ka yi tunanin ko kana cikin wata unguwa ne cikin unguwannin a ƙasashen Hausa a arewacin Najeriya. Saboda kusan wannan unguwa mafi yawanci waɗanda ke ciki Hausawa ne da Fulani daga Najeriya da kuma ƙasar Nijar. Don haka mafi yawanci alhazai daga waɗannan ƙasashe biyu kan zuwa wannan unguwa musamman don sabon amintayya na gida kala-kala da suke so waɗanda suka saba da su.
Ne da yake ina samun fura da nono irin na gida. In fact, tun daga gida ma aka yi min kwatancen nan in zo samu abinci irin namu na gida. Abin da ya sa na zo ni kenan kuma.
Lallai jihar mu tana ƙoƙari wajen ciyar da mu yadda ya kamata sau biyu a wuni ɗaya, da safe da yamma. To amma ganin yanayin abincin da ake yi, wasu daga cikin alhazanmu da mu kanmu baya cika kwanta mana a rai sosai ba saboda yanayi na canji. Shi sa muke amfani da wannan dama muke zuwa wannan guri don mu samu ainihin abincin da muke ci wanda mu saba da shi don hankalin mai kwanta.
Alhamdulillah, har dai yanzu dai babu wata matsala. Muna godiya wurin Ubangiji, muna fatan mu aikin hajji lahiya mu ƙare lahiya.
Farashin abincin da kan kama daga riyal 5 zuwa riyal 10, daidai da naira 2,000 zuwa 4,000 kuɗin Najeriya. Wata muhimmiyar tambaya a nan ita ce, shin ko ina waɗannan mata ke samun kayayyakin da suke amfani da su wajen haɗa waɗannan abintayya na gargajiya?
Eh, akwai su a nan wajen, wasu kuma daga Najeriya ne kuke kawo mana. Kamar irin su kuka, magi, daddawa, yaji.
To gaskiya gero dai nan da yake masha Allah garin Makka ba a noma, amma ana kawo mana shi daga Sudan, daga Yemen, duka dai masha Allah. Amma nan kuma muna da su injin ɗin surfe da niƙa, in muka surfa aka niƙa kuma muna daka shi yadda ake daka furen gida a turmi.
Baya ga ƙosar da buƙatar mahajjata ta ɓangaren abincin da suka saba da shi a gida, wannan kasuwa kuma na zama wani dandamali na sada zumunci tsakanin alhazai da 'yan uwansu 'yan Najeriya da ke zaune a ƙasar ta Saudiya.
Zo alhamdulillah na samu ga 'yan uwa, in fa har na ga malami na majiya a nan wanda ban yi tsammani zan gan shi ba, Allah ya sa na gan shi, muka gaisa tare da 'yan uwa da yawa. Don haka shi yasa nake zuwa nan daga angon da nake.
A halin da ake ciki dai, hukumomin Najeriya na ci gaba da gargaɗin mahajjata da su guji sayan abinci a gefen titi don kaucewa lahanin da hakan ka iya yi ga lafiyarsu. To sai dai ga alamu wannan gargaɗi bai cika tasiri ba ga da dama daga cikin alhazan, kasancewar suna samun gamsuwa ta ɓangaren ɗanɗanon da irin waɗannan abintayya ke da su.
Shi yasa na ji wani mawaƙi na cewa kada fa mu bar abincinmu na gargajiya, kuma ai sabo turken wawa ne. Tunda jirgin gani ya kori ji ya isa ƙasa mai sarki, ni ma bari in ɗan makale na samu na yi umara kuma da aikin haji. Don haka a madadin duk wanda suka tallafa shirin ya zo gare ku, ni Rukayya Naja'it nake cewa ku huta lafiya.